Muke gaya 'yan Najeriya shine zage-zage ba shine mafitan mu ba, addu'a za mu. Kuma tunan nan da muka raina shi, Allah ne ya ba mu shi, sai da muka yi addu'a Allah ya ba mu shi.
Ai 'yan Najeriya wasu sun ce bana za ku ɗebi ruwa a kwando.
Ba mu kada za mu ɗiba ba, su ma za su ɗiba. Duk wanda ya ɗebo ruwa kwando ba ka ruwa kwando ka ɗebo ruwa, shi ya zo da kwandon ko? Aka zo da kwandon, ai bari ka ji, ai mai kula da mahaukata ya yi wata magana, wani mahaukaci shi ma ya yi wata magana.
To me ya faru na baba?
A gidan mahaukata ka san in aka samu masu sauƙi lafiya ta samu akan ba su kwando ai ko?
Eh.
A ce ku je ku ɗebo mana ruwa ko?
Na'am.
To aka bai na farko ya je ruwa ya cika, ya ce ai ba zai cika ba. Aka ce me yasa ba zai cika? Ya ce ƙofa ce da shi ta, amma ka san haka ka tafi ɗiba. Ya ce a to ai tura ni aka yi a matsayina na mahaukaci ko? Kuma ka ga ba yadda zan yi tunda ni mahaukaci ne kuma ba warkiya ne ba.
To fa.
Aka bai na biyu ya ce to ni zan ɗebo ruwan, amma abu ɗaya ne zai sa in ɗebo wannan ruwa. Sai ne maka tsirara kai malamin mai kula da mu, sai mun maka tsirara. Ka gani?
To fa.
Suka kama ya suka yi masa zikidir a cikin gidan mahaukata, suka yi masa tsirara. Suka ce to yanzu kai za ka cika mana kwandon da ruwa, ba mu za mu cika ba. Domin ka raina mahaukata da Allah ya jarabe mu da ciwo, ka ɗauka hankalin babu hauren raguwa a jikinmu. A raguwa hankalin da muke da shi da shi za mu hukunta ka. Ƙarshe sai ya zama mai hankalin ya zama mahaukaci tabara a cikin mahaukata.
Garba Kore ya ce 'yan sabuwar tafiya don Allah ya kasuwa domin saura kiris a fara kuwa da ɗimuwa a cikin Najeriya. Domin dai babu shakka lokaci ya kusa. Su kuma 'yan Najeriya sun gane gatarin saran yakuwa da na gauɗe. Ba wani roman baka da za a ba su, suna tare da APC da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu.
To wata jarida na gani yanzu ta bani sha'awa, a Najeriya da Holland za su yi haɗin kai, haɗin gwiwa wato akan tabbatar da tsaro da tattalin arziki. Ƙasar shugaban ƙasar Najeriya ba ƙasar da irena duk wadda take ganin za ta iya bayar gudunmawa akan harkar tsaro, yana gayyatar ta kuma yana umarni ta zo ta bada damarta, ta zo da irin gudunmawarta kuma ta zo da irin ƙoƙarinta. Haka tattalin arziki, ai da haka ma ya dawo ya farfado da tattalin arzikin ƙasar Najeriya din. A shi har wasu ƙasashe suna so sa hannun jari a Najeriya. To mu dai muna yaba masa akan ƙoƙarin da yake yi, musamman na wannan shige da fice akan tabbatar da tsaro da tattalin arziki, don masifan Najeriya tsaro.
Akan irin wannan lamari ya za ku yi da maganganun 'yan Najeriya da ke cewa idan rana ta yi ja hata makaho ya san akwai hadari, ba sai an bashi labari ba?
To su 'yan Najeriya abinda za mu gaya musu kawai mu jira ikon Allah, mu gaya wa Allah. Allah muke jira. Ina nan a madakata, shi yake da iko i gyara mana matsalolinmu a Najeriya, ba wai shugaba ba. Shugaba kowanne iri ne ya zo Najeriya yana da yadda zai gyara matsalar Najeriya ya gyarewa, ai shine halakakke, shine batacce, shi ya wulaƙanta. Amma in yayi iya kokarinsa kuma to har gurin Allah ya kwaci kansa. To mu kuma kyakkyawan zato muke da shi, ba mummunan zato ba.
Wato kullum kuna da labarin ci gaba, amma a ƙasa an ce a cikin ƙasa wani lokacin sai a ƙasa ƙasa da labarin kuma.
To ai ga abin da yake gudana nan. Dan Najeriya ne fa har yake buɗe baki yake cewa an hana tsadar abinci, an karya manoma. Wadda shi ɗan Najeriya da yake wannan magana adawa fa yake yi. Wai yake buɗe baki yake gaya talakan Najeriya kana sayan abinci arha, amma manoma suna sayan taki tsada. Na rasa waye abin tausayi a ciki, waye abin a taimakawa a ciki.
To Alhaji Garba, da yake kana magana tsaro a nan ma taɓarɓarewar tsaron arewa, an ce laifin 'yan arewa ne, in ji Sule Lamido tsohon gwamnan Jigawa.
Ai ko Sule Lamido ya faɗa ko Sule Lamido bai faɗa ba. Ni na faɗa, na kuma faɗa, da ni da irina da kuma manya irin su Sule Lamiɗan. Malamanmu da kuma mutanenmu, sarakunanmu da matasanmu, masu laifin nan ba da suke ta'addancin nan matasa ne, gurguzunsu da manyan banza suke haɗuwa suke laifukan nan, kuma a arewan nan suke, a arewan nan ake cutar da arewa da su. Ɗan arewa ne ya zama ɗan ta'adda, ƙarfi da yaji yake cutar da arewa, yake cutar da Najeriya. Amma mu 'yan arewa sai mu ce shugaba ne bai zo ya kashe wannan mutumin ba, bai zo ya bindige wannan mutumin ba. To kaga anan ya za a yi ka ɓata gidanka, ka zawaye gidanka, kuma ka dinga jira wani ya zo ya wanke maka? Wannan al'amari ne da nake kallo tun kan Sule Lamido ya faɗa, bare kuma manya irin su Sule Lamido suna fitowa suna faɗa irin waɗannan mutane namu na Najeriya cewa ɗan arewa shi yake da haƙƙin makwaci kanmu. Ai ga wata magana nan da baban gida yi, ga ta nan ana turawa. Ya ce shi yana ganin 'yan arewa mu farka, mu fito mu kwaci arewa. Yana ganin ma shi daga wannan shekara ba lallai ya kuma tsallaka wata shekara ba. Kaji manya masu tofidi. Baban gida haka ya ce, gashi nan. Ka tambaye ni mana.
Maciji a cikin ciyawa, tsoro ko shirin mugunta ga mutane?
To ai maciji shi ke ganin kafar mutane, kafar mutum ba ta ganin maciji. To in ba Allah ne yake tsarewa ba, ai kaga ba yadda za a rabu lafiya ko? To amma kamar yadda kai maganar nan, maciji a ƙasa yawa, ita kafa daman za ta taka yayi, ai abin da yake kanta da tunaninta shine mai zan taka ko Kabiru.
Alhaji Garba, iskar da ke kashe kendir ita ce ke haddasa gobara a cikin gari, kar ka manta wannan batu.
To, ba zan manta ba. Ba zan manta ba. Eh, an shi yasa ba ma rabo da ruwa.
Amma shugabanni su da ke ragamin mulkin al'umma sai a ce laifin daga 'yan arewa ne na baba.
Shugabanci ba a Najeriya ba wanda ba shugaba ba. Kai da kake magana nan shugaba ne kai a gidanka. Ni da nake magana shugaba ne ni a gidana. Komai babinka, komai babinsa, komai babinta. Kowa a gidansa shugaba ne. Akwai inda yake zama shugaba, akwai inda ake shugabantarsa. Haka ne ko ba haka ba ne?
To ma da wannan mu leƙa fadar shugaban ƙasa.
Je fadar shugaban ƙasa.
Fadar shugaban ƙasa ta musanta shirin sauya sunan Najeriya. Haka nan a batun soke shari'ar musulunci da ake yama ɗiɗi ta ce ƙarya ne, ba wannan magana.
Ni abin da zan ƙara gaya 'yan Najeriya.
Eh.
Wallahi ba za mu yi sharri maka da Tinubu ba. In sharrin mu na 'yan arewa da za mu yi wa Tinubu ba zai faɗi ba in Allah bai kada shi ba. Me ya kawo magana ma ya ce zai canza sunan Najeriya? Sannan me ya kawo magana ya ce zai hana shari'ar musulunci? Musulunci musulun ɗin da aka yi ake cewa ma ya zo da son zuciya, ya zo don ya rusa Kirista, ya rusa arna, shine kuma shi musulmi ko bahaushe ya kallaci Tinubu ya ce wai akwai yiwuwar zai hana shari'ar musulunci. To da wanne Tinubu zai ji? Da wanne zai ji? Kirista ya koma gefe ya ce ai ko ba su kare kansu ba fadar shugaban kasa ko sun kare. Shekara 3 fa yana gwamnatin nan, an tsallaka ta huɗu ko? Abin duk da za mu je mu yi ko mu je mu dawo, kazafi da cin mutuncin shugaba da mashara dan a tsane shi dan a ƙi shi ba shi yake nuna shugaba kuma Allah baya tare da shi.
Alhaji Garba, an yi wata magana.
To aka ce me?
Kura mai shiru shiru ta fi mai raki cin kajin sata kuma.
To masu kajin ne suka faɗa kenan.
Eh.
To kaga to a to ni na kiwata kaji ne da zan san haka, kuma kaga kura babu ita a garinmu. To abin da za mu ce Allah ya tsara kajin masu kaji. Kuma kura Allah ya canza mata sana'a, ta tafi can ta je ta tafi da gudu ta kama da gudu, ko ba haka za mu ce ba Kabiru? To bismillah.
Idan kaga kura a cikin gari me ya kawo ta?
Ko dai mutum ne ya kawo ta ko kuma bata batan kai ta yi. Amma dai ba da niyyar ta ta shigo ba, ba da niyyar ba kuma ta garin bace. Ai ba ta da gari.
Amma ba ta tsammanin wannan labarin akwai shi a ƙasa a fadar shugaban ƙasa ta zo daga baya eh.
Ko da akwai ko babu, shugaba dai ko mai ikansa zai wa. Na yarda cewa amana muka bar shugabanninmu na Najeriya ba tun wannan batun na baya ma. Wadda suka ci ai za mu gauraya da su ko? Wadda ba su ci ba ai ba mu taɓa cewa mu Tinubu yana da gaskiya 100% ba, ba mu taɓa gaya ɗan Najeriya ba. Abin da muke gaya ɗan Najeriya shine zage-zage ba shine mafitan mu ba. Addu'a za mu yi. Kuma Tinubu nan da muka raina shi Allah ne ya ba mu shi sai da muka yi addu'a Allah ya ba mu shi.
Ai ko 'yan Najeriya wasu sun ce bana za ku ɗebi ruwa a kwando.
Ba mu kaɗai za mu ɗiba ba, su ma za su ɗiba. Duk wanda ya ɗebo ruwa kwando ba ka ruwa kwando ka ɗebo ruwa shi ya zo da kwandon ko? Aka zo da kwandon ai ba ka ji ai mai kula da mahaukata ya yi wata magana, wani mahaukaci shi ma ya yi wata magana.
To me ya faru na baba?
A gidan mahaukata ka san in aka samu masu sauƙi lafiya ta samu akan ba su kwando ai ko?
Eh.
A ce ku je ku ɗebo mana ruwa ko?
Na'am.
To aka bai na farko ya je ruwa ya ki cika, ya ce ai ba zai cika ba. Aka ce me yasa ba zai cika? Ya ce ƙofa ce da shi, amma ka san haka ka tafi ɗiba. Ya ce a to ai tura da aka yi a matsayina na mahaukaci ko? Kuma ka ga ba yadda zan yi tunda ni mahaukaci ne kuma ba warkiya ne ba.
To fa.
Aka bai na biyu ya ce to ni zan ɗebo ruwan, amma abu ɗaya ne zai sa in ɗebo wannan ruwa. Sai ne maka tsirara kai malamin mai kula da mu, sai mun maka tsirara. Ka gani? Suka kama ya suka yi masa zikidir a cikin gidan mahaukata, suka yi masa tsirara. Suka ce to yanzu kai za ka cika mana kwandon da ruwa, ba mu za mu cika ba. Domin ka raina mahaukata da Allah ya jarabe mu da ciwo, ka ɗauka hankalin babu hauren raguwa a jikinmu. A raguwa hankalin da muke da shi da shi za mu hukunta ka. Ƙarshe sai ya zama mai hankalin ya zama mahaukaci tabara a cikin mahaukata. To shi mai lalura ai lalura ce da shi ko Kabiru?
Na baba, na baba, duniya almara.
To idan mai lalura ya shahara da lalura ai sai a ce Allah ya bai lafiya, ba zancen a gaya mar magana, kowanne ya kusa mutuwa yana jin mutane ai, ko ba haka
Ina kallo makarkata ga harkokin siyasa ƙasa.
To mu je siyasa ƙasa.
Jami'an hukuma ICPC sun hana shugaban ADC ganin El Rufa'i a waccan hukuma, ya kenan?
Doka ce ta hau kansa. Ai su suna kula da doka ne, su kuma 'yan siyasar Najeriya musamman wannan ɓangare masu karya doka ne, masu karya doka ne. Ai kaga abin ganganci ma ga nan suna ta takara a ADC nan ko?
Fa.
Ita kanta NDC ai rikinkicinta da kotuna suna nan, ka ƙyale mutane su yi aikin ganganci.
Alhaji Garba, ana kallon wannan rashin ganin kamar wani kulli ne naku.
To ai daman su so suke tsokani gwamnati a yi wani abu a ce ku bi doka, su ce an nuna musu kiyayya, an nuna musu adawa, ba a ƙaunar su. Ai dama haka suke so su faɗa. In ba don haka ba, mutanen da suka zo suna kallon shi kansa ya rufa'in suka zuga shi ta faɗa abin da zai faɗa, har da tsarwaya da yauransu don jin tsaron ƙasa, a jima mai tsaron ƙasa yake.
Alhaji Garba, me yasa ba ku tsoron iska ne ku?
Ba ma tsoron iska.
Eh, kuma an ce iskar da ta tumɓuke bishiya tana fara wasa da ganye ne.
To ai iska bata kai dan iska ba. Mu da muke tari da yan iska ga su dan muna aran gama da su a ƙasa. Ba mu gama da yan iska ba ma ji tsoron iska, Kabiru. Wai ma iska yana shan ta a To iska da ake shan ta a rayu, shi ko dan iska da zai halaka ka, Kabiru. Ai kaga wannan duniya kowa da maganin sa, ai Allah ya tanade shi.
Amma abin da nake so na gaya maka, wanda ya saba asara baya jin tsoron karewa farashi a cikin kasuwa.
Wannan ya saba asarar ko?
Eh.
Ba ran da yake neman sauƙi kenan shi.
A shi ne baya tsoron karewa farashi a cikin kasuwa.
To Allah ka raba mu da wannan ya saba asara. Allah ka kare. Eh, Allah ka kare mu asara, ai babban bala'i ce.
Marega jihar Kaduna.
Mu je jihar Kaduna, gidan Uba Sani.
Ƙungiyar ƙananan hukumomi ta ƙasa wato Algon ta ƙare rubutun Sahara Reporters na cewa gwamna Uba Sani ya ƙwace kuɗin ƙananan hukumomi a jihar Kaduna.
To Allah sarki. Ai haka za a yi ta yi da shugaban ƙasa da gwamnoni, ai suna son shari'a a Najeriya. Ai ji suke wai su mutanen Najeriya waɗannan shugabanni ba su da haƙi. A'a, talaka shi kaɗai yake da haƙi. To a bai talaka haƙinsa, shi ba shugaba a bashi haƙinsa. Shugaban da yake zaluntar talaka, Allah ka shirye shi. Talakan da yake ganin talan shugaba ne ya hana shi arziki, Allah ka shirye shi, Allah sa ya gane, Allah ka haɗa kan yan Najeriya. Ai Uba Sani ko ba a kare shi ba, ai bai kama da wannan abun ba, bai kama da wannan
A Alhaji Garba, wutan makera dai ba ta ƙona bakin ƙarfe.
Eh, tana ƙona bakin ƙarfe, tana ƙona faran ƙarfe, kuma ta mai da shi kaifi ko ta mai da shi manjagara, ba abin da ba ta yi. Amma dai haske ya kori duhu. 'Yan siyasar mu kowa ya gaya wa Allah bukatunsa, amma duk mutanenmu da ka sani a Najeriya wanda suke ganin cewa sharri za a yi wa Tinubu a da shi, to a gaya musu wallahi sun daɗe da zama a cikin tarin kuskure. A yi addu'a in Tinubu da ya bar matsalar Najeriya ta ci gaba, Allah ya kawo ƙarshen wannan bala'i.
Ya ce wanda ya rena toka tun da wuri ya kama haya, gidansa ya kusa ƙonewa.
To ai talakan Najeriya na Tinubu ne. Ai ba wannan Tinubu iwa shidima a Najeriya irin talaka, ya ce ka sai abinci arha. Yau shine kuma talakan aka raina shi? To ni da me za ku yi wannan adawa ne, yan adawa? Da me za ku yi ne? Wai Allah baya kallon ku ne? Ba kuke Allah baya kallon ku? Aga.
Na'am.
Ai idan ɗanka yi laifi, kar ka ne masa.
Allah ya kai mu Asabar za a gudanar da zaɓen fidda gwani na shugaban ƙasa a mazaɓu 8,809 na Najeriya kakaf.
Haka ne, Kabiru.
Amma menene manufa tun da dai an ce kuke da ƙarfi?
To ai mu mun gama zaɓen mu tun kafin sauka Ganduje. Mun nuna duniya ga ɗan takarar mu a Najeriya shine Tinubu. Gwamnoninmu sun yadda. Shugabannin jam'iyyunmu na jihohi 36 sun yadda. Bakin 'yan siyasan mu na local government ba local government 700 da wani abu sun yadda.
To amma Alhaji Garba, an sai doki dan sukuwar sallah, kafin sallah an ce kafa kuma ta kare.
To ba dole ne a yi sukuwar?
Eh.
Dole ne? Idan aka sai doki don a yi sukuwar sallah kafa ta kare, ba za ta hana sukuwa ba. A iya ɗaukar haya, a iya so wani dokin. Ai da aka je sayan dokin ba kuɗin doki ɗaya ne kawai kake da shi ka je ka so dokin ba. To kuma ita kanta sukuwa ai ba farilla bace, ba kuma sunna bace. In ka yi kanka kaiwa, in ba kai ba ka ma huta, dokin ka ya huta.
Ai ko 'yan Najeriya sun ce bana hanyar sun haɗa rami, za su ga yadda za ku yi.
To mai bata hanya ko? To kaga ashe yan Najeriya ashe ba mumane bane kenan, tunda aikin su lalata hanya. To wannan sai mu bar su da Allah, ya gasu ga Allah nan. Allah ya ce duk wanda ya lalata hanya a bar shi da shi, shi zai hukunta shi.
Ma'ana hanyar maguɗi da